Bai yi wata yasassiyar zance ba, to zai koma gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To kaga wannan ai amfani ne wanda Allah ya kai shi zai je ya dawo kamar tsohuwarsa ta haife shi yau, jariri sabo fil a leda, ba shi da zunubi ko ɗaya. Liyashhadu manafi'a lahum, su halarci kasuwanci, saboda akwai masu yin kasuwa a aikin hajji. Harkar nema, harkar kasuwa aikin hajji halal ne. Liyashhadu manafi'a lahum, ko kuma duk wani amfani, duk abin da za su fa'idantu da shi an halatta musu shi. Shi yasa malamai suka ce akwai amfani guda biyu: almanafi'u ad-dunyawiyya da almanafi'u ad-diniyya. Su samu amfani guda biyu. Amfanin addini, akwai gafarar zunubi ga duk wanda ya aikin hajji, Allah ya karɓi aikinsa. Akwai yafe zunubi, akwai amsa addu'a. Ana kyautata zaton duk wanda ya je aikin hajji ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah yana yafe mai zunubansa kuma yana karɓan addu'arsa. Akwai samun yardar Allah. Duk amfani ne wannan na addini, amfani ne na addini. Akwai kuma amfani na duniya, haɗuwa a wuri mai tsarki. Dukkan wato musulmi a duniya da Allah ya masa arziki ya je aikin hajji, zai je ya haɗu a wannan guri ɗahiri, wuri mai tsarki, ga sanin juna. Ka yi aboki ɗan China, ka yi aboki ɗan Kamaru, ka yi aboki ɗan Chadi, ka yi ɗan America, ka yi ɗan Gabon, ka yi ɗan Ghana, ka yi ɗan kowaye ma. Ana haɗuwa, ana samun ta'aruf, sanin juna, alal birri wat taqwa, ga ƙaunar juna. Wannan duk amfani ne na duniya. Aka karɓi lambobi na waya, watakila a shirya wasu abubuwa na business na ƙaruwa, ko ziyartar juna a ƙasashe daban-daban, ko kuma siye da siyarwa. Akwai manyan 'yan kasuwa da suke zuwa aikin hajji su samu kuɗi sosai, wanda Allah ya halatta ai kasuwa aikin hajji da wani wannan cikin amfani na duniya. Kalmar manafi' ɗin Allah ya kawo ta bisigati at-tankir lit-ta'mimi wat-ta'zimi wat-taksir. Ya kawo ta na kira ne don ya kawo ta gamammiya, amfanin kuma ya zamanto mai girma, mai yawa kuma. Manafi'a azima wa shamila li umuri dini wa dunya. Li yashhadu manafi'a lahum, za su samu amfani wanda yake na masu girman gaske, gamammun amfani na addini da duniya gaba ɗaya. Ba za a iya iyakance wannan amfani na aikin hajji ba. Ba wani wanda ya isa ce maka ga iya fa'ida da amfani da ake samu na aikin hajji. Ga cin abinci na daban wanda baka saba da shi a garinku ba. Da watakila a nan gida Allah da ya rufa asiri, abin sai hankali abin da kake ci, amma idan ka je can gyararren abinci za ka ci lafiyayye. Ka ja kajin da baka saba jan su a gida ba, ka sha madarar da baka da ita a ƙasar ku, ka samu ruwan zamzam mai daɗi mai tsarki, ruwa mai albarka, ma'un mubarakun, ka sha. Ka je ka ga wurin da baka taba gani ba, ka ga ɗakin Allah ɗungurungum inda Annabi Ibrahim ya gina, inda annabawan Allah suke ta ɗawafi, inda manzon Allah ya yi limanci. Kai, wannan amfani yana da yawa ƙwarai da gaske. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyami ma'lumat, su ta ambaton Allah a cikin kwanaki sanannu. Ana nufin kwanakin goman farko na Zulhajji, ayyamun nahari ake cewa, ko yawmul idi wa yawmut tashrik, duk sun shiga. Ranar idi da ranar yanyane, 11, 12, 13 ga wata duka suna ciki. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, a bisa abin da Allah ya azurta su na dabbobin ni'ima. Raƙumi yana cikin dabbobin ni'ima, shanu suna cikin dabbobin ni'ima, tumaki, dangin tumaki gaba ɗaya suna cikin dabbobin ni'ima. Abinda ake nufi liyashhadu manafi'a lahum wa liyaksuru min dhikrillah, su samu amfani, su yawaita ambatan Allah, su yawaita yi wa Allah da'a fi tilkal ayyamil mubaraka, A cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kuma su gode masa alamar razaqahum, a bisa abin da Allah ya azurta su na dabbobin ni'ima da za su yanka su samu kusanci zuwa ga Allah. Ka yanka raƙumi ka ci nama ka samu lada, ka yanka bujimi ka ci nama ka samu lada, kai sadaka, ka yanka rago ko tinkiya ko akuya ko taure, duka ka samu kusanci zuwa ga Allah kuma ka samu lada. Wannan ai ba ƙaramar ni'ima ba ne. Shi yasa Allah ce fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Ku ci daga cikin waɗannan dabbobi da aka ba ku na ni'ima. Wanda ya yanka raƙumi ya ci daga ciki, wanda ya yanka saniya ya ci daga ciki, wanda ya yanka dabbobi shi ma ya ci. Kuma wa at'imul ba'is, ku ciyar da wato talaka, al-faqir, wato wanda alladhi asabahu bu'sun wa makruh, wanda abin ƙi da talauci ya dame shi, bayan talaucin ga kuma buƙata, to ku nemi naman nan ku bashi. Allah ya halatta muku ku ci lil ibaha. Yawwa, da aka ce fakulu minha, Imam al-Alusi yake cewa fakulu minha dinna lil ibaha bina'an ala anna al-akla minha kana manhiyan. Da an hana cin naman dabbobin layya din na aikin hajji na hadaya, da ba a ci. Duk wanda ya je a yanka hadaya ba zai ci ba a shari'a. To shine suka ce innal amra ba'da al-man'i yaqtadi al-ibaha. Idan an ba da umarni da a shari'a an ce kar a yi abu, kuma yanzu aka ba da umarni aka ce a ci, ko kar a yi a da aka ce, sai yanzu kuma aka ce a yi, to wannan umarni din yana nuna halacci ne, ba dole ba ne. Wannan shi yasa kaga da yawa alhazai suna yanka dabbobinsu ba su gama naman ba, kuma ba su ci naman ba. Da yawa yanzu a nan gurin akwai alhazai da suka yi aikin hajji bila adadin, amma inda zan tashe su ɗaya bayan ɗaya, ba wanda zai ce ya taɓa cin naman dabbar da ya yanka. Saboda fakulu min haɗin halal ne, ba wai umarni ne na dole ba, tunda da an hana ci ɗin, yanzu aka ce a ci. Shi yasa mutum zai je yanka bai ma san ina aka yi namansa ba. Allah saka hukumar Saudiya da alkhairi da tsarin da suka kawo, saboda a irin wannan taro na miliyoyin mutane suke zuwa aikin hajji, in a ce kowa zai je yanka ragonsa da raƙuminsa da ainihin wato dabbarsa, ai garin ma bai zai gano ba. Za a yi wari ne, za a yi ƙazanta, za a yi jini da cututtuka da za su yadu. Amma sai aka ware wani guri ana ce da shi majzara, wurin yanka dabbobi na hadaya. Duk wanda ya je banki ya saya da rasit ɗinsa a kwamfuta, automatically za a tura wa kamfanin, kawai zai kai dabba ɗin ta iya adadin kuɗin da ya siya. Za a jera su a layi kawai, ana ta yankawa, ana gyarawa, ana yankawa, ana gyarawa, ana yankawa, ana gyarawa, ana sa su a cikin wato freezer, manya-manyan tafka-tafka wurin ajiyar nama ake ajiye su. Wannan naman yakan iya shekara. Akwai wanda ake bari a cikin ƙasar ana rabawa talakawa mabukata, ƙungiyoyi na addini waɗanda suke taimakon mutane suna raba musu abinci, to suna zuwa suna yin rijista, hukuma tana ba su wannan nama da ake yi na hadaya. Su kuma duk sati suna ba wa mutum. Har akan wayi gari ma idan mutum aka yi masa haihuwa ba shi da ragon da zai yanka, in ya je rubuta takarda a wata ƙungiya sai a ba shi rago guda cikin waɗannan ragunan nan na alhazai da suka yanka suka tafi suka bar su a ƙasashen. Wasu kuma naman ana kaiwa ne ƙasashe na talakawa mabukata, sai a rinka kaiwa naman fi sabilillahi. Ana ba da labari, mu ma an ce kamar yadda dai ake faɗa, an taɓa tallatawa hukumar Saudiya za ta rinka aiko wa Najeriya wannan naman. Shugabannin da suke mulki a wannan lokacin suka ce ai su ba talakawa ba ne, ba su da buƙata. Gaskiya an cuce mu, magana ta Allah. Wallahi wallahi muna da buƙata. Ko ba ku da buƙata? Muna buƙata sosai wallahi. Yawwa, ƙaryar banza ce kawai. Yawwa, kun hana mu dai kawai. Amma da za a taimaka a rinka yi mana oda jiha jiha ana kawo mana, wallahi da an taimaka mana. Yanzu ni na shaida a Madina akwai ƙungiyoyi da suke raba naman nan wa mutane. Wallahi mutum zai zo a yi masa haihuwa bai da ragon da zai yanka, sai ya ji a bashi rago guda. A Madina Akwai wuraren da duk satin duniya talaka zai je, wallahi layi zai bi, sai a bashi rabin rago, ya je ya daddatsa shi, ya sa shi a firij ɗin, sai sati yana cin naman miya. Kaga an taimaka, a bashi madara, a bashi shinkafa, a bashi taliya, a bashi shuga, a bashi makaroni, a bashi kaza. Wasu ma har da ɗan kuɗin kashiya suke bayarwa. Wannan abun haka yake diman da'ima. Su wannan shine amfanin ƙungiyoyin addini a wajensu. Ba wai su yi ta karɓan fi sabilillahi suna sokewa ba, a'a, su karɓowa suke a wajen gwamnati su raba wa mutane. Ina fata ana fahimta. Shine amfanin ƙungiya, ta rinka taimakawa mutane, tana agazawa talakawa. In masu hali suka bayar sai a sake, sai a bawa mai, sai a bawa mabukata, a taimaka musu. To amma su masu halin nasu suna bayarwa, mu kuma namu gololi ne, kowa ya zama gola, ya rungume, baya sakewa da sauransu. To waɗannan nama da ake yankawa, alhamdulillahi, nama ne da Allah ya halatta a ci. Idan mutum ya ce dole sai ya ci ɗin, ya bi kadu ko ya je sai dabba ta, sai je a yanka masa a ƙauye, sai ya ɗauki naman sai babbaka ya ci. Amma dai a irin tsarin da ake yanzu na zamani, gaskiya mutum bai iya samun naman sai ya ci ba. Fakulu minha wa at'imu alba'isa alfaqir. Sai Allah ya ce mai arama.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
To bayan nan kuma thumma liyaqdu tafasahum, Allah yayi bayanin abin da za a aikata, wato bayan ya halatta musu wato su fita daga ihrami in an gama aiki kenan. Liyaqdu tafasahum, su ƙoƙarin kawar da kazanta da ke jikinsu. Almuradu bil qada'i huna, abin da ake nufi da liyaqdu, ana nufin alqatu, ana nufin alfaslu, wato kawar da wato datti, kawar da farce, kawar da gashi, yin aski, yanke farce, shine summa liyaqdu tafathahum, su cire gashi, su yi aski, su yanke farce tunda sun gama aikin hajji. A Larabci akan ce tafisa fulanun kaman wato fariha, kamar yadda ake cewa yatfasu tafashan fa huwa tafithun. Duk wannan kalmar tafasa din ne. Yayin da mutum ya bar wanka, ya bar saka turare, ya bar at-tanzif, sai ƙazanta da datti ya kama shi, alwasakh ko al'ausakh, to shine ake cewa tafisa fulan. To summa liyaqdu tafasahum, su kawar da duk wata ƙazanta da take jikinsu kenan. Wal yattawafu, su je su yi tawaful ifada, wanda ɗaya ne daga cikin arkanul hajji. Tawaful ifada shine tawaful Hajj, tawafin da ake yi idan an baro Mina, an je Arfa, an dawo, to sai a zo a wannan babban dawafi wanda alhazai duk wanda bai je ya yi shi ba bai da nutsuwa, bai da kwanciyar hankali. Da wannan dawafin ne ake samu a tahallul, wanda duk ya je wannan dawafi yake wai sai ga ya je gida ya saka kayansa, ya dawo Mina yana sake da kayan sallah, kuma yana jin cewa ya sauke wani nauyi. Wal yattawafu, su je su yi dawafi bil baitil atiq, da tsohon gida, gida wanda yake tsoho da dadde, shine ɗakin Allah. Aiko da dadde ne ko shine aka ce al atiq. Abinda ake nufi da al baitul atiq, ana nufin al baitul qadim, wato gida wanda yake da dadde ne, saboda shine awwalu baitin wudi'a, shine gidan farko da aka fara yi saboda yi wa Allah bauta a bayan ƙasa, shine ɗakin Ka'aba da jiya na muku bayanin asalin ginin ɗakin Ka'aba. Wasu malamai sun ce da Allah ya ce da ɗakin Ka'aba Baitul Atiq ne ba don komai ba saboda Allah, wato Allah ya ‘yanta wannan ɗaki nasa, ba zai taɓa yiwuwa wani abokin gaba ya yi nasara ya zo ya rushe shi ba kwata-kwata. Har duniya ta tashi ba wani kafirin da zai samu ƙarfi da zai je rugurguje ta ɗakin Allah. Shi yasa aka ce da shi Albaitul Atiq, wato ‘yantaccen ɗaki ne da ya fi ƙarfin arne ya je rusa shi, ya fi ƙarfin maƙi ya je ya rugurgura shi. Wato ataqahu Allahu min an yatasallata alaihi jabbarun fayahdimahu aw yukhribahu. Ba yanda za a yi wani jabberi, wani mai ji da ƙarfi da nuna isa ya je ya illata wannan ɗaki. Amma yau da gobe takan iya sa ɗakin ya rushe ko kuma wani abu ya same shi, kamar misalin Ruwan sama, da ba dan an inganta gininsa ba. An taɓa yin gobara, ɗakin ya taɓa yin gobara ya ƙone, ruwa ya taɓa rushe ginin, aka ɗauki shekaru ma ba iya gina shi ba, sai da aka yi ta neman taimako don a zo a sake jaddada gina shi. Abin da ake nufi, bayan sun kawo abin da aka wajabta musu na aikin hajji su alhazai, to sai kuma su kiyaye su cire dukkan ƙazanta da ta saura a jikinsu, shine aski da ake yi. Yanzu duk Alhaji idan ya gama aiki ba yana zuwa yana yin aski ba? Ai shine sun maliyaqadu tafasahum din. Ba yana zuwa yana ainihin wato a cire farce ba? Shine sun maliyaqadu tafasahum din. Wal yatawafu bil baitil atiq. Wannan aya da muka karanta a baya, za mu ga tana nuna mana cewa Allah ya yi narkon azaba ga duk mutumin da yake ƙoƙarin wato hana mutane su zo su yi aikin hajji, da nau'i nau'i na azaba da Allah ya bayani. Sannan kuma Allah ya yi bayanin duk wanda ya je wannan ɗaki, da shi da ɗan gari da ɗan birni da ɗan ƙauye, duk ɗaya suke, ba su da bambanci wajen ibada a ciki. Sannan kuma an mana bayanin falalar wannan ɗakin Allah. Sannan an yi mana bayanin matsayin Annabi Ibrahim, irin yadda ya gina shi da yadda Allah ya ɗaukaka wannan ɗaki ya girmama shi. Duka dai duk mun karanta a cikin wannan aya ɗin. Kuma daga ƙarshe Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yi shela a gaya mutane a fito a zo aikin hajji, masu kuɗi a fidda kuɗi a je a yi aikin hajji, ibada ce, ana samun falala ta yafiyar zunubi da samun kusanci zuwa ga Allah. Da ƙarshe Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum, su je su samu amfani masu tarin yawa da na mana bayanin waɗannan amfani. Daga nan kuma sura ɗin ta hajji ta tsallaka ta fara yi mana zance dangane da girmama wato hurumatullah, wurare masu alfarma na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da irin abubuwan da Allah ya halatta wa bayansa na ni'imomi, da kuma mummunan sakamako na waɗanda suka yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce zalika, na'am.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah ya ce zalik. Wannan zalik ɗin ismul ishara ake ce da shi a wajen malaman nahu. Zalika wa man yu'azzim hurumatullah. Wannan zalik ɗin, kalmar zalikan ita kaɗai akan kawo ta ne a irin wannan tsari na zance don bambance tsakanin zance guda biyu. Yanzu ɗazu Allah ya gama mana bayani na abubuwan da za a yi an je aikin hajji, amfani da za a samu da sauransu. To ana so a kawo mana wani zance yanzu na biyu don a bambance tsakanin aya da ta muka tsaya da wacce za mu zo mu karanta yanzu. To shine sai ake kawowa zalika ɗin. Ina fata ana fahimta. To amma a shahararren zance a yare na Larabci an fi kawo haza, amma nan Ƙur'ani ya kawo zalika, amma an fi kawo haza kamar yadda Allah ya faɗa wata aya, haza zikr wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. An zo wato da wannan lafazi ne don a yi nuna mana girman abin da za a yi mana zance a kansa da kuma matsayin abin da za a gaya mana bayan zalika ɗin. To ana so a nuna mana cewa a girmama hurumatullah. To menene hurumatullah? Wa man yu'azzim hurumatillahi, wanda ya girmama hurumatullah. Hurumatullah shine dukkan wani abin da Allah ya yi umarni a aikata shi, ko kuma dukkan abin da Allah ya yi umarni a girmama shi, kuma ya hana a aikata wannan abin, ko kuma abin da Allah ya hana a aikata shi. To duk wanda ya girmama umarni da hanin Allah kenan ake so a ci. Ina fata ana fahimta. Aka ce a nan abin da zai fara shiga wa mai yu'azzim hurumatullah, abubuwa masu alfarma na Ubangiji, abubuwan da Allah ya ce a girmama su, a mutunta su, a aikata su.
Ana nufin abubuwan da suka shafi aikin hajji. An haramta fasikanci aikin hajji. Duk wanda bai yi fasikanci ba ya yi ta'azimu hurumatillah. Allah ya hana duk wani abu na fasikanci. Man hajja falam yafsuq walam yarfus. Allah ya hana wato jayayya da musu idan an je aikin hajji. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Waɗannan abubuwan kiyaye su shine ta'azimu hurumatillah. Wanda ya kiyaye waɗannan abubuwa da Allah ya wato ya mai da su, wato ya haramta a aikata su, kamar farauta, duk suna cikin hurumatullah, abubuwan da Allah ya haramta a yi, a girmama wannan umarni na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma ana girmama waɗannan umarni ne da ilimi, don in mutum bai je makaranta ba, bai karanta Allah ya ce annabi ya ce ba, to ba yanda za a yi ya san wannan abun bai da kyau. Yanzu alhazai nawa ne suke zuwa aikin hajji suke musu? Mutum ka ga ana tafka musu akan siyasa a ɗakin alhazai, kai a harami ma in an fito gindin Darut Tauhid ana shan iska, a ta musu, wanda haramun ne alhaji yana aikin hajji yana musu, haram ne. Ga fasikanci kala-kala daban-daban, kallon matan mutane da neman mata ma duk ana yi. Mutum ya zo ya ga mace mai haske ya je aikin hajji, ya riƙe mata wuta ya ta binta ya gane ina ne masaukinta. Hazzina an kama alhazai suna yi, ka kasa gane me ya kai shi. Wani an haɗa shi da matar abokinsa, irin wannan abin da ake yi, kawai mutum za ta baki haji sai haɗa ta matarsa da abokanansa. Wannan gargajiya ne wallahi. Abokinka ai kura ce ai. Ya za ka haɗa matarka da abokinka? Abokinka nan fa yakan iya zuga matarka ta rabu da kai ya aure ta. Akwai haɗari, don ba muharraminta ba ne. Sai dai ka haɗa ta da abokananta mata, ka samu taron mata a garin ka haɗa ta da su, wannan ya halatta. To wani an haɗa shi da matar abokinsa, insha Allahu ta'ala sai da ya san yadda ya je lalata da ita a garin Makka. Kaga mutum ya ɗauki matar abokinsa ya ɗauka musu shatar mota, sun zauna a kujerar baya suna ta hira, ta je ta sa haƙorin Makka, ta sai gwalagwale ta riƙe, sun shiga kasuwa a Jidda, yana mata sayayya, matar abokinsa ne, su yi hira a yi dariya a shakata. A wannan zamani na fitina wallahi ba daidai ba ne, kuskure ne. Yanzu duk wanda zai je yana alaka da mace, yana hira da mace, yana wane ne da mace, kaga bai yi ta'azimu hurumatillah ba. Amma Allah ya faɗa a cikin wannan aya, wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu inda rabbih. Girmama hurumatillah ɗin nan shine fa alheri a gare shi a wajen ubangijinsa. Musu kan ba magana dama, musu wasu sai an zo ana cewa da Allah alhaji ka yi haƙuri, ka ƙyale shi, ka bar masa, alhaji sake masa tunda ya ja. Kun barar da aikin hajjin ku ai, lada da yawa ya tafi. Ba a musu aikin hajji, ba a duk abu na fasikanci. Ga amfani da wayoyi na zamani, ai ta kalle kalle. Mutum yana aikin hajji babu inda baya shiga, ya duba matan da ya ga dama, ya shiga fejin da ya ga dama, ya kalli abin da ya ga dama, kuma wai yana ɗaure da ihrami, wai yana aikin hajji. Abin tausayi zaka je ka tarar da alhazai amina. Wannan duk wanda yake zuwa aikin hajji a shekarun nan zai gaya muku, billahi azimu, idan ka je rabin tantin gaba ɗaya kowa waya ce a hannunsa yana chatting kawai. Allah ya san me suke chatawa, me ake dubawa. Kaɗan ne za ka sun ɗauki ƙur'ani a wayar suna dubawa. Fasikancin ko a waya ana yin shi. Allah Allah alhazai dangane da aikin hajjin ku. Zalika wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu inda rabbih. Allah ya ce shine yafi alkhairi, ai hadha at-ta'zim khairul lahu inda rabbih, shine yafi alkhairi a gare shi a wajen ubangijinsa. Iz bi sababi hadha at-ta'zim li tilka al-hurumati yanalu rida rabbih wa thawabihi.
Saboda da wannan girmama hurmatin lahin mutum zai samu yardar Ubangijinsa, zai kuma samu lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Da yawa hadisai sun zo a cikin sunna, wato da suke magana akan hani dangane da aikata abubuwa marasa kyau a cikin aikin hajji, ba don komai ba, don a tsare alfarmar wato aikin hajji din. In kun kiyaye wannan shine za ku samu falala da amfani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara muku za ku samu a duniya da lahira dangane da wannan aikin hajji. Allah ya ce wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla alaikum. Ya ci gaba da mana bayani na hukunce-hukunce da yake da alaƙa da waɗannan dabbobi na ni'ima, shanu, raƙuma, tumaki. Allah ya ce na halatta muku shanu, na halatta muku raƙuma ku yanka, na halatta muku tumaki ku yanka. Shine wa uhillat lakumul an'amu, ai ahallallahu ta'ala lakum fadlan minhu wa rahmatan, falala daga gare shi, tausayi daga gare shi, ya halatta muku ku yanka waɗannan al'an'am, ku yanka ku ci. Amma sai dai abin da za a yi muku bayani nan gaba, ai illa ma yutla alaikum tahrimu zabhihi, abin da aka haramta muku ku yanka su, wa tahrimu aklihi, da abin da aka haramta muku ku ci, to wannan kam ku nesance shi. A nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo shi a dunkule ne, amma a cikin suratul an'am ya kawo shi dalla-dalla ɗin. Alhamdulillah.
Allah.
Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah bih. Illa ma yutla alaikum din da ya bashi a dunkule, banda abin da za a karanta muku, to shine yayi bayanin sa a cikin wannan sura da muka faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana wato cin mushe. Jama'a, mushe haramun ne. Me ake nufi da mushe? Mataccen abu, dabbar da ta mutu ala hatfi anfiha, bijimin da ya faɗi ya mutu, ragon da ya faɗi ya mutu, akuyar da ta faɗi ta mutu, wane ne da ya faɗi ya mutu, haramun ne cin mushe. Wannan umarni ne am, ba wai sai a aikin hajji ba, a ko'ina. Yana da kyau a rinƙa mutane bayani, saboda akwai marasa tsoron Allah a yau waɗanda suke ba wa mutane mushe suna ci. Akwai mahaucin da aka kama, aka ga namansa arha, ko ina nama ya tashi, amma shi nasa arha, ya gashe shi ya zuba masa mai, gashi kaya guda. Da aka bincika aka bincika, ashe gogan naka zuwa yake ya zagaya duk inda aka samu mushen ɗan akuya ko mushen rago ko mushen doki, to shi zuwa ake a sanar da shi. Da daddare yake zuwa ya feɗe shi da gatarinsa, ya yanko shi, ya zo ya yanka, ya soka wa mutane shi a tukuba yana sayar musu. Subhanallah, ya ta ba mutane naman mushe suna ci. Yan Hizba a wannan jiha suka je aka kama shi, aka rasa ya ma za a yi da shi. Aka bincike shi, ya ce gaskiya ne, duk inda aka yi harkar mushe a garin nan to shi ake kaiwa. Kaga ashe akwai marasa tsoron Allah da suke ba mutane mai mushe. Akwai mutumin da aka nuna min shi, ni da shi muna magana, yaro ne saurayi matashi, ya ce ai shi yana cin mushe ai. Na ce yanzu kana cin mushe? Ya ce to laifi ne cin mushen? To daga nan na gane wannan wato diga ne cikakke, bai ma san ina ma ya sa gaba gaba ɗaya. Ya ce wallahi bai san adadin mushen da ya ci ba. Shi daman kawai da an samu mushe an gwasu kawai shi ake magana, ya je ya ɓare shi ya babbake cinye kawai, ba dai nama ba ne ba mushe, wal iyadu billahi. So ya kamata a kiyaye. Akwai dangane da masu mu'amala da dabbobi da sai da dabbobi, masu kaiwa dabbobi kudu. Labari ya zo akwai marasa tsoron Allah a cikinsu wanda idan yunwa ko wahalar tafiya ta kashe dabba, to sai a haɗa baki da masu kulawa da su, su ƙaƙaba wa dabban nan wuƙa bayan ta riga ta gama mutuwa, sai a yanka ta a bita da ruwa kawai. In an sauke ta Sai a ce wa mutane kasawa ta yi, alhali ba kasawa ta yi ba, mutuwa ta yi, aka ɗauki wuƙa lafiyayya aka yanka ta kawai. Kuma a haka za a sayar wa mutane wai a rage asara. Ana yi wa shanu haka, manya-manyan bujuma na 100,000 kaza, ba a iya haƙuri. To daman su kan arna dama ai su cin mushe ma halal ne a wajensu. To amma duk da haka su ma suna kyama in mushe ne ba su suka kashe ba, suna kyamarsa, bai da daraja. To amma abin da ake sai a yanka a ce musulmi ne yanka, sai kawai a je a yi musu ciniki a rage musu farashi. Ka ci kuɗin mushe, ka ci haram. Ana yi wa raguna haka da ake ɗauka a kai, da awaki da tumaki, duk ana kaiwa. Kai hajjaki ma in ya mutu a hanya suna yankawa su bayar, su ce a je a ci, su karɓi kuɗi kawai. Dai abin da ake buƙata a samu kuɗi. Allah ya haramta cin mushe, Allah ya haramta cin jini ko shan jini bi wuƙa. Abin da ake nufi da jini bi wuƙa, wato jinin da aka yanka shi aka tare shi, ana yin tsafi da shi. Akwai waɗanda sun yanka dabba sai su tare jinin a bokiti ko a daro ko a wani faranti, sai a zo a haɗa shi, a zuba shi a kwano, a tafasa shi, sai a dafa shi, sai a rinka ci. Wannan haramun ne, daman masfuhan. Cin naman alade, alade mugun dabba, alade Allah baya son alade, lahma khinzir. Shi kan ko da bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin aka yanka shi, haramun ne shi. Yawwa, ba wai ana nufin mushen alade ba, a'a, ana nufin naman alade. Allah baya son alade. To shine bambancin musulmi da kafiri. Shi ko musulmi, shi kafiri kaga shi ba ruwansa, zuwa yake ci aladensa. To amma bincike ya nuna mana shi ma ana samu daga cikin musulmi waɗanda suke tafiya ta hanyar kasuwanci su je wasu jihohi wanda ba na musulmi ba, su shiga hotel ɗinsu suna cin abinci, ana ba su nama a ciki, kuma abincin an dafa shi da nama, miyar an yi ta da naman alade, saboda alade yana cikin dabbobin da suka fi kowane dabba kitse da maiko. Da haka ana amfani da shi, da an shimfiɗa kitsensa a cikin wato tukunyar miya, to ba sai an sa manja ko man gyaɗa ba. To idan mutum ba yayi da gaske ba, in ya je hotel, hotel ɗin su suke cin abinci, in bai tambaya ba, in bai bincika ba, za a je a zubo maka shinkafa da miya, ka ga mai a kwance, amma man alade kake sha. Sai ka bi a hankali ƙwarai da gaske. Ni dan nan na je lokacin da muka je service Benue, a Benue na service, muka je za mu ci abinci irin a waje ɗin nan, an fito daga camp, mun je mun zazzauna, an miƙo mana abin nan irin kati ɗin nan na abin nan na abinci. Na ga wata miya malam gaba ɗaya mai ne a kanta, tana taɓa rarraka raba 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 raba. Na ce wani kaki ya kamata mu bincika wannan miyar nama menene. Muna tambaya suka ce na alade. Na ce to, sai na haɗa rigata ne gaba. Allah ya taimake mu da mun ci nama alade, dan ba abin da ya dame su, zubo mana kawai za mu yi mu ɗebe shi, za su zubo mana ne mu kwashe shi kuma mu biya kuɗi. Allah kiyaye. So ya kamata a kiyaye, mutum ya tambaya. Mun je wani hotel a Lagos wata rana, shi ma babban hotel ne, irin five star hotel haka. Wani abu ya kai mu haka, irin buffet, abinci da ake sa buffet wanda za a jera kawai ɗebi da kanka. Manyan hotel haka ake yi, ɗebi da kanka, ka biya kuɗin hotel kawai. Da safe in ka je komi za ka ɗiba kawai. Ga namomi kala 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 kala. Wani ya bi layi yana shi yana haɗama, yana ta ɗiba, yana ta ɗiba. Na ce kai ka nutsu fa. Sai da ya je cika filet ɗinsa, da na zo na tambaya sai suka ce ai gashi kaga an rubuta this na halal meat, this row na haram meat. Su kansu arnan suna rubuta halal haram. Ta ce nan gurin wata mace ne ke gani, ta ce wannan ɗin nan naman kare ne da alade duk a shimfiɗa nan. Ga ɗan uwana kuma ya je ya cika filet ɗinsa, shi haɗaman me zai ja girki na banza. To wallahi sai an kula. Kuma a yawanci manya-manyan hotel akwai wannan, wallahi naman alade ɗin za gan shi a fili, saboda akwai wanda zai zo a hotel ɗin shi kuma ya ce shi naman kare yake so, wani naman alade yake so, wani naman kaza yake so. To sai an kula musulmi, saboda haramun ne cinsa. Aw lahma khinzirin, Allah ya ce kazanta ne kuma fasikanci ne wanda aka halatta shi wato ba dan Allah ba. Wasu malamai suka ce illa ma yutla alaikum, ba abin da ake nufi abin da za a karanta muku nan gaba ba.
Ina fata ana fahimta, kamar yadda zahirin fi'ili mudari din yake nunawa. Ina fata ana fahimta. Allah dai ya yi musu bayani ne su nisanci abin da dukkan ya haramta musu, bai halatta su ci ba, kamar yadda ya faɗakar a wasu wurare wanda ambatansu ya riga ya gabata. Allah ce fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Ka karanta fajtanibu rijsa min al-awthan, ku nisanci dukkan abin da yake kazanta ne, abin da yake na haram ne na gumaka. Al-awthan ana nufin wato gumaka. In an ce ar-rijis shine ash-shay'ul mustakzir, abin da yake na kazanta wanda rai baya so shine ar-rijis. Fa innahu rijis, wato abin da rai baya so, abin kyama. Min al-awthani, wannan min din bayaniya ce. Ku daina bautar gumaka shine al-asnam. Abin da ake nufi bauta wa duk wani abin da bai cancanta a bauta masa ba kuma ba Allah ba ne, ka'inan man kana, kowaye wannan abu. Ko mutum ne aka bauta masa ya zama wasan, ko dabba ce aka bauta mata ta zama wasan, ko dutse ne aka bauta mashi ba Allah ba ya zama wasan. So fajtanibu rijsa min al-awsani, bautawa dukkan abin da bai cancanci a bauta masa ba na daga cikin gumaka, shine wato duk wani abun bauta ba Allah ba, shine in dai an bauta masa to ya zama wasan kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haramta bautar gunki, ya haramta mu'amala da gunki, kamar yadda ya zo ya haramta bautar rana, bautar wata, kamar yadda Qur'ani ya yi bayani: la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku bautawa, kar ku yi sujada wa rana duk girmanta duk matsayinta, kada ku yi sujada wa wata duk girman wata duk matsayinsa. Ku yi bauta wa Allahn da ya halicce su, kar ku bauta wani ɗan adam a cikin kabari. Akwai masu zuwa suna bautar wasu manyan mutane saboda sun yi ilimi, ana ganin waliyai ne, ko ana ganin shehunnai ne, ko ana ganin wasu bayin Allah ne masu matsayi. Duk matsayin mutum, duk ɗaukakan mutum, duk shaharar mutum, duk walittakan mutum, bai cancanta idan ya mutu a je kabarinsa a bauta masa ba. Haramun ne bauta wa kabari, ba wai kabari ba, rayayye ma haramun ne ka bauta masa, ballantana wanda ya mutu ya zama mushe. To ya kamata mutane su kiyaye. Amma abin tausayi, har yau a ƙasar Hausa musulmanmu, musamman tsofaffi da dattawa daga cikinmu, har yau ba a daina zuwa hubbarin Shehu ana bauta ba, duk da ana ƙoƙari daidai gwargwado wajen rage abin. Amma wallahi har yau idan ka je kabarin Shehu za ka tarar da mutanen ƙauye da suke zuwa, suna zuwa suna bin kabarurrukan nan, suna roƙonsu, suna addu'a. Duk wanda ya je gindin kabari ya daga hannu ya roƙi wannan kabari, ya zo da bid'a babba. Kuma idan ya yi ƙudurin cewa kabarin nan shine mai bayarwa, shine mai hanawa, ko zai iya bashi ko zai iya hana shi, to ya zo da shirka. Har yanzu akwai mutanen da idan ta cake musu, al'amura ya tsaya musu a duniya, to makabartu suke bi, suna bin kabarukan wasu, suna zuwa suna roƙonsu. Ku a nan ɓangaren Allah ya kuɓutar da ku, ba ku san da wannan ba, shi yasa za ku ji karatun wani ba wuya za a yi mutum ya je kabari. Wallahi akwai inda ake zuwa ana bauta a kabari malam, a bauta masa sosai, a yi mai sujjada, a roƙe shi idan an shiga bala'i. Akwai masu bautar rana, idan rana za ta faɗi su kira shi, su kira rana su bauta mata, in ta fito su bauta mata. Akwai masu bautar wata, idan wata ya kai 13, 14 ɗin nan, akwai masu bauta mata, kuma duk a cikin Najeriya, kuma a arewa fa, ba wai a kudu ba, a arewa. Wannan ba ƙaramin tabewa ba ne, suna buƙata wato na wa'azi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daɗa ainihin wato ƙazantar da wannan abun, ya ce arrijisa min al-awsani, ya ce kuma wajtanibu qawla zur, ku nisanci ƙarya. In an ce alƙawlul zur, alƙawlul zur ana nufin alkadhib, albatil, wa kullu qawlin ma'ilin anil haqqi fa huwa zur. Malamai suka ce duk zancen da ya kauce wa gaskiya. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu, Allah, Allah, Allah ka kiyaye mu da ƙarya. Duk zancen da aka faɗe shi ba daidai ba shine zur. Wajtanibu qawla zur, ay wajtanibu al-kadhib, ku nisanci ƙarya ya ku musulmi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi: wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yata'ahadu al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Mutum bai zai gushe ba Yana yin ƙarya, ya saba da aikata wannan ƙarya ɗin har sai in an rubuta shi a wajen Allah maƙaryaci ne. Ma'ana yawan yin ƙarya zai sa Allah ya ce wa mala'iku, ku rubuta mun bawa na wane sunansa maƙaryaci a cikin littafinsa. Ba za ka taɓa tuba daga wannan ƙaryar ba, har ka mutu ƙaryar za ka rinka yi. To maƙaryaci kuma ɗan wuta ne. To Allah ya ce mu nesanci wato zance na ainihin wato ƙarya, zancen da ya karkace daga gaskiya. Kalmar zur ɗin, wato asalin maddar daga ita zur ɗin daga al wirar ake cewa, ko al-izwirar. Al-izwirar ana nufin al-mailu, kamar yadda Allah ya ce wattara shamsa idza tala'at tazawaru an kafihim. Kalmar tazawaru an kafihim ai tana nufin tamilu, karkata, karkacewa. To ku daina yin magana kuna yin ƙarya. Ina masu cin abinci da ƙarya? Ina masu cin abinci da ƙarya? Mutum ya yi ƙarya ya samu abin da zai ci. Ƙarya ta zama ruwan dare, ƙarya a ko'ina kawai. Ƙarya har ta kai ga yanzu manyan mutane ma suna yin ta. Da ba a san manyan mutane suna ƙarya ba, amma yanzu yanayi ya sa manyan su suka fi ƙaryar ba. Mutum ya shiga gidan rediyo ya biya kuɗin airtime, ya share awa guda yana muku ƙarya, kuma wallahi duk bayanan da yake faɗa duk ƙarya yake, baya jin kunya, baya tsoron Allah. Waɗanda suka zo suka rako shi yana wannan maganar, su sun san maƙaryaci ne, ƙarya yake. Shi ma ya san shi ƙarya yake. Gidan rediyon da yake bayanin su ma sun san ƙarya yake, amma ya zo a haɗa kuɗi a basu kawai ya zo ya ƙarya sai ya tafi. A halakar da mutane, a tafar da su, musamman 'yan siyasa masu alƙawarin ƙarya. Shi yasa rayuwar ba albarka. Ka je can ka musu ƙarya, ka je can ka musu ƙarya, ka je can ka musu ƙarya, ka tara rayuwarka akan ƙarya. Haka mutum zai zo ya ƙare shekarun baya jin daɗi, baya da cikakken bacci, baya da hutu mai kyau, iyalinsa ba su samu ganinsa ba, ƴan uwansa bai iya taimaka musu ba, abubuwan da ya kamata yi bai samu yi ba. Nan da nan kamar mafarki sai ga shekara 4 nan ta wuce. Ya cika wa mutane ƙarya, bai musu abin da ya kamata ba. Mu nisanci yin ƙarya da mu'amala da ƙarya. Ƙarerai ɗin nan ana yin su a cikin abubuwa da yawa, a cikin aikin gwamnati, a cikin harkar kasuwa, a cikin mu'amala, hatta a cikin harkar addini akwai masu ƙarya. Mutum ya zo da sunan addini da kayan rawani da komai da carbinsa, amma mugun maƙaryaci ne. Ƙarya a gida, yau 'ya'yanmu sun san muna musu ƙarya. Wani yaro ya samu babansa, ya same shi irin yara masu basira ɗin nan, ya ce baba. Uban ya ce na'am. Ya ce a ashe daman manya suna ƙarya. Ya ce ya aka yi? Ya ce kace za ka saya min keke, tun ba yau ba kake cewa za ka saya min keke in na ci jarabawa, za ka saya min keke in na ci jarabawa, kuma na ci jarabawa nan first term, na dada ci second term, tun muna aji biyu nake cin jarabawa, har yanzu baka sai min ba. Ashe manya suna ƙarya. Uban nan ya yi shiru, ya ce, sai ya ce to da na ce zan saya maka, na gaya ma yaushe zan saya? Ai zan saya ɗin, ka ci gaba da cin jarabawar, zan saya. Ya gane yara ne masu basira. Wani yaron cewa ya yi wa ubansa, ya ce babanmu mugun makareci ne wallahi. Yaro ne ya buɗe baki yake gaya wa abokanansa, ya ce tab babanmu mugun makaryaci ne. Ma'ana ubansu akwai zura ƙarya. Me ya faru? Saboda uban kawai baya kare mutuncinsa, yana yi wa yara ƙarya. Yaran wannan zamanin ina gaya maka wallahi sun fi iyayensu mata ma wayo, suna kallon ka. Kuma ɗan ƙaramin yaro wallahi, yaron da bai wuce shekara kaza ba zai baka mamaki in yana baka labari, in yana gaya ma. Shi yasa ku mu'amalanci 'ya'yanku da gaskiya da gaskiya kawai. Mutuncin kai kuɓuta a gurin ɗanka. In aka fara ƙaryata ka a gidanku ko a gidanka, to in ka fita waje ai zancen ka ya ƙare. Allah ce hunafa lillahi ghayra mushrikina bih. Na'am.
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Na'am. Idan kun kasance akan abin da Allah ya umarce ku na kiyayewa da nisantar waɗannan abubuwa da aka faɗa, ya ku mutane, Ku nisanci bautar gumaka, ku nisanci girmama gumaka, ku nisanci faɗin magana wacce take ba ta daidai ba. Haka kuma halinku, yani waliyakun sha'anukum wa halukum asabatu ala dinil haqq, ku zama masu tabbata kuma akan addinin gaskiya, shine hunafa lillah ghaira mushrikin bi. Idan an ce hanif, hunafa jam'i ne na hanif. Alhanifu shine alma'ilu anil adyan batila, wanda ya kaucewa addinai na bata, ila dinil haqq, ya dawo kan addinin gaskiya. Kamar Allah yana cewa ku zamanto masu barin addinai wanda yake ba na daidai ba, ku tsaya akan addinin musulunci, addinin gaskiya, addinin ikhlasi, addinin bauta wa ubangijin da ya halicce ku kuma ya halicci komi. Wannan jumla tana ƙarfafa abin da ya gabata ne na girmama hurumatin ɗin. Daga cikin girmama hurumatin la, mutum ya zamanto tsayayye akan addini, ka zama kana yin musulunci na gaskiya, ba musulunci wanda yake halfway ba, rabi da rabi, kana yi kamar baka yi, in an je cikin can kana tare da su, in an zo nan kana tare da su. A wujubu tamassuki bima ahalla Allah wal bu'd amma harrama. Aya tana nuni akan wajibi mu riƙe da abin da akan abin da Allah ya halatta, kuma mu nisanci abin da Allah ya haramta. Allah ya ce ku nisanci dukkan waɗannan abubuwa, kuna zamanto masu tsayawa akan addini na daidai, ku kaucewa addinin da yake ba na daidai ba. Allah ya ce wa man yushrik billah, duk ghaira mushriki bihi, kar ku yi shirka da Allah, kada ku haɗa Allah da kowa wajen bauta. Wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani wajen bauta, to ku ɗauka fa ka'annama kharra minas sama'i, kamar mutum ne da ya rikito daga sama, fatakhtafuhu at-tayru, tsuntsaye suka ciccizge shi, suka yayyaga shi, aw tahwi bihi rihu, ko iska ta ɗauke shi ta wullar da shi, ta zubar da shi, fi makanin sahiq, a wuri wanda yake mai nisa, mafi nisan nisa, shine makanin sahiq, ai makanin ba'id, ashadd al-bu'd. Da kai shirka da Allah, ka ji sakamakon yin shirka da Allah, wallahi kamar a ce ka faɗo ne daga can sama fa, kafin ka zo tsuntsaye sun cinye ka, an yi kace-kace da namanka, an zo an watsar da kai a cikin daji wuri mai mala'in nisa, kaga ya zama babu kai ba komai kenan. To wannan shine sakamakon mai shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Gobe insha Allah ta'ala za mu ɗora akan wannan aya ta bayani akan shirka da Allah. Allah ya kare mu da shirka, Allah sa mu zama muminai masu ikhlasi, masu bautawa Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.